Da malamai da suke gudanar da wannan wato masallacin da kuma ɗan kwamitin da sauran musulmai duka. Allah kuma ya haɗa mu a cikin alkhairi da lada da aljanna ranar tashin kiyama. Kamar yadda muka sani, kowane juma'a sukan gayyaci cikin malamai da kuma ɗaliban ilimi wanda za su gabatar da nasihohi a wannan masallaci mai albarka. Allah ya kaddara wannan juma'a ne zan ɗan gabatar da nasiha gwargwado kafin liman ya zo ya gabatar mana da nashi wato huɗuban da kuma nasihohi, wanda muke roƙon Allah ya ba mu ikon amfana da kuma aiki da abin da aka gaya mana. To, wancan karon mun fara magana akan wani littafin da malam ya yi shi wanda ake ce mai Ahkamul Maulud, hukuncin wato haihuwa da haƙoƙin ‘ya'ya a kan iyayensu. Wanda mun fara magana akan haka sai lokaci ya mana halinsa, to shi ne muke so yau mu ci gaba da wannan magana har yau saboda muhimmancin sa gare mu. Malam ya ce ni'matul walad wa dhurriya, ni'imar yaro da kuma zuriya. Abu na farko ya ce innal walada wa dhurriyata ni'matun min ni'amillahi azima wa hibatu minhu ta'ala. Allah ya ce lalle wato ni'imar yaro da kuma zuriya ni'ima ce babba wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu ita. Ya ce wa kuma kyauta ne daga gare shi madaukakin sarki ya mana. Ya ce kuma wa zinatun fil hayatid dunya, kuma ado ne a cikin wannan rayuwar duniya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, Allah ya ƙawata mana, Allah ya ƙawata ma mutane wato son dukiya da ‘ya'ya da kuɗi da kayan alatu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce daga ƙarshe duk wannan wato rayuwar duniya ne wanda Allah ya mana, amma lahira ita ce wanda ta fi wannan ba. To shi ya sa malai ce wasinatun fil hayatid dunya, ado ne wanda Allah ya ba mu ‘ya'ya, kyauta ne kuma ado ne a cikin wannan rayuwar domin mu hankalin mu ya kwanta. Da za ka samu mutum ya yi aure, iyalansa ana marmarin auren, sannan bayan watanni ya ga shiru, amarya ba labari ba ciki, aka samu shekara ɗaya, aka samu shekara biyu, aka samu shekara uku, duka shiru. To a cikin ɗabi'ar ɗan adam sai ka ga an fara damuwa. Tunda aka yi auren nan dama hikimansa a biya buƙata, a tsare sha'awa, sa'annan kuma a samu zuriya. To idan zuriyar nan Allah ya kame ta, aka samu jinkiri ko kuma ya zamanto ba a ma haihuwa gaba ɗaya. To a lokacin sai ka ga an shiga damuwa, an shiga addu'a, a koda yaushe ana roƙon Allah. Kamar yadda Annabi Zakariya ya dinga addu'a, ya dinga addu'a saboda ya ga yadda Allah madaukakin sarki ya yi ma Maryam baiwa. Ya ce, ya Allah, kada ka bani ni kaɗai. Ya Allah, ka bani ni ma wata zuriya wanda zan ji daɗinta, wanda za ta ɗebe man, wanda za ta ɗebe man kewa. Haka Allah madaukakin sarki ya amsa masa, ya bashi Yahaya. To haka kai ma da za ka samu ka yi aure ka ji shiru shekara ɗaya, shekara biyu, za ka shiga damuwa, ka shiga irin addu'a da Annabi Zakariya ya yi. To.
Kana al-anbiya wa salihun yas'aluna dhurriyyatan tayyiba. Mala ya ce da wannan ne ya kasance annabawa da bayan Allah na ƙwarai suna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su zuriya wanda za ta ɗebe masu kewa da kuma su ji daɗin ta domin hankalinsu ya kwanta. To wannan na daga cikin ni'ima babba wanda malam ke nuna mana idan Allah ya ba mutum yaro ko yarinya, musamman kuma yana farkon aurensa. Ni'ima ta biyu, wanda kaga a ce shi ya yi aure amma bai damu da haihuwa ba. Bai ma bai matarsa ta yi shekara ɗaya, ta yi biyu, ba ma bai damu ko a jikinsa. To lallai yana da matsala a cikin zuciyarsa ba karama ba. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, malam ya ce wa ni'matul walad, ni'imar yaro, la yantafi biha al-aba illa idza qama biwajibihim. Iyaye ba za su amfana da shi ba na ni'imar yaro sai sun tsaya da wajibin da ke kansu na haƙoƙa, domin su ga yaron ya daidaita, ya shirya, ya zama na ƙwarai, ya zama mai ilimi, mai karatu, mai ibada, mai ɗa'a ga iyaye, mai biyayya, ya zama to ɗaya daga cikin yara wanda manzo Allah sallallahu ya gaya mana a cikin hadisin nan da ya ce ku yi aure, ku ta haihuwa, ku yi yawa domin a yi alfahari da ku, domin Annabi sallallahu ya ce domin mu yi alfahari da ku a ranar tashin kiyama. To ɗan uwa, idan kai sa'a yaron ka ya zama to ɗaya daga cikin yara wanda manzo Allah sallallahu zai alfahari da su a ranar tashin kiyama, kaga an samu riba, riban aure ya tabbata kuma an samu yaro na gari. To sai malam ya ce haka ɗin ba ni'imar yaron ba zai cika ba, ba zai kuma a samu, iyaye ba za su samu amfaninsa ba illa idza qamu bi wajibihim, sai sun tsaya da wajibinsu, ma'ana sai sun tsaya da haƙoƙin da ke kansu, sun kula da yaron tun daga farkonsa, tun daga kafin, tun daga samun cikinsa, a ci gaba da mashi addu'a. Ya Allah, idan ka ba mu yaro nan na ƙwarai, idan ka ba mu yaro nan, ya Allah ka ba shi, ka zama to yaro nan ya fito mai lafiya, ya fito yana da lafiya, gaɓoɓinsa yana da lafiya, ya Allah. Sa'annan kuma ya Allah ka sa yaro mai albarka ne, ka sa yaro shiryayye ne tun a cikin cikin mahaifiyar da ta aure ta. Yanzu ga ta samu juna biyu, tun a lokacin za ka fara addu'a. Wannan ita ce sunna annabawa. Za ka fara mai addu'a yaron kafin ka gan shi, kafin ya fito duniya. Ka ci gaba da mai addu'a. To ka fara tsayawa daga ɗaya daga cikin haƙoƙan da suke kanka wanda ka fara mai addu'a kafin ka gan shi. Mina shukuri, sa'annan kuma da idan iyaye suka tsaya da wajibobinsu, sai ka ga sun samu riba babba. Sannan su gode ma, bayan ka yi wannan ka gode ma Allah akan wannan haihuwar da ya baka, shine mina shukri wa ri'aya, kuma da wannan kiwon da ya baka. Yanzu kaga an baka, ka samu yaro da ya zama to kiwo ya hau kanka, wanda yake li'anna domin su ‘ya'yan kasancewa mas'uliya, mas'ulun an zalika, za a tambaye ka game da su ranar tashin kiyama. Idan ka saukar da haƙoƙin, kaga ka tsira. Idan kuma ka yi sakaci, to kaga ka fada cikin tambayoyi da za a maka. Saboda faɗar Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kawunan ku da iyalanku daga wuta. Wanda kuma Allah cikin ƙaddarawansa ya ce wannan wutan Abun kunnawanta, makamacinta, abin da ta fi so shi ne wa kuduhan nasu, ana kunna ta da mutane ne, wal hijaratu, da duwatsu. Shi ne mahaɗinta, shi ne balbalinta. Idan ta samu mutane, ta samu duwatsu, sai ka ga tana ta balbali, tana ta fushi, tana sauke fushinta a kan mutane da duwatsu. Allah ya kare mu. A ce wuta za ta sauke fushinta a kanmu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗa, ranar tashin kiyama za a matso da wutan jahim, tana mai tafarfasa, tana mai fushi, wutar jahannama kai, tana mai fushi da mutane da wanda suke ciki. Mala'iku suna riƙe da ita tana tuskewa. Domin menene? Ta ga ita dai a bata ta kai ga mutane. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya ce mana akan wannan wutan ba kada mu manta akwai mala'iku masu fushi masu tsanani wanda ba sa saba ma Allah, umarnin Allah kaɗai suke jira, kuma suna aiwatar da abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su. To ƴan uwa, idan ka tuna da wannan ayan kana maimaita ta, kana karanta ta, za ta dinga tuna maka ɗaya daga cikin haƙoƙin da suke kanka na tsare kanka da iyalanka daga wannan wutan. Allah ya kare mu. Saboda haka mu dage ƙwarai da gaske akan haƙoƙin 'ya'yanmu, ba haihuwansu kaɗai ba za mu dinga muna kallon su kara su la, ya zama to muna haihuwansu muna da tunani a kansu da basira da hangen nesa da matso da su da nasihantar da su da sa su akan a hanya mafi daidai da islamiyya. Mu sa malamai, mu sa su a makaranta domin malamai su taya mu tarbiyyantar da su. Domin matuƙa ka ɗauki yaro ka kai shi makarantar islamiyya ka biya mai kuɗi, to kana nufin fa ka kai ma malami ya taya ka tarbiyya, ba kuma ka ɗora mai tarbiyyan gaba ɗaya ba. Saboda ba yaron ka kaɗai ba ne aka kawo shi, yaran suna da yawa. Zai taya ka, kai kuma ka ƙara ka ci gaba da yin sauran a gida. Ina fata iyaye ku faɗaka akan haka, mu ƙara faɗaka. Idan muna yin haka, wallahi da gaske za mu samar da yara na ƙwarai wanda musulunci da al'umma musulmai da manzo Allah sallallahu alaihi zai alfahari da su ranar tashin kiyama. Sa'annan kuma zai zamanto yara 'yan shaye-shaye sun yi ƙaranci a cikinmu. Sai ya zamanto 'yan kaɗan ne irin fadararrun, su ma a hankali muna kiran su su daina gaba ɗaya. Amma idan muka yi sakaci kaɗan, to wani sai ya tsaya ka tarbiyyansu, wani sai ya ƙwace ma tarbiyyansu ya shirya su a hannunka, ka gan su kuma ba yadda ake fata ba. Allah ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi shi ma ya faɗa, wanda hadisin Bukhari da Muslim, ya ce mana kullukum ra'i, dukkan ku ɗan uwa musulmai masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma kowanne ku za a tambaye shi akan game da kiwonsa wanda aka ba shi na 'ya'yan nan da iyalanka. Wal Imamu ra'i, sai manzo Allah ya yi abu dalla dalla, ya ce shugaba makiyayi ne, wanda shugaba da aka ɗora mai shugabancin al'umma ya jagorance su, ya zama mai sarautansu, ya zama sama da su, ya zama mas'uliyan su a kan shi yake, tsaronsu da dukiyarsu da rayukansu a wuyan shi yake. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mas'ulun, shi ma za a tambaye shi ba, shi ne babban abin tambaya, shi ne jigon tambaya yake kan wuyansa. Wal rajulu, manzo Allah ya tsaya nan bai ce mutum ma magidanci ra'i, shi ma mai kiwo ne fi ahli, a iyalan karan kanshi, a iyalan shi. Wa mas'ulun, shi ma abin tambaya ne an ra'iyyatihi, game da kiwon da aka bashi ranar tashin kiyama. Saboda haka kai ma magidanci sai ka zalunce, kai tsayin daka, ka yi tunani, ka dinga nazari kullum safiya da yammaci, ya za a iyalanka su daidaita, ya za a yi ka haɗa kansu. Idan mata ɗaya ne, in mata biyu ne, ya za ka yi ka haɗa kansu, ya za ka yi ka shawo kansu, kowanne ta zamanto a kan addininta da sallanta da ibadanta, ba maganan Ta tunanin ta je wajen boka ko wani ɗan ko wani dabara ko wajen ƙawaye munana wanda za su ba ta munanan shawara wanda za ta mallake ka ko ta mallaki wuyanka. A'a, ya zama to ka ɗora su akan shirya mai kyau, yadda zama to ya za su haɗa kan ‘ya'yansu, ya za su yi akan ibada, ya za su yi sallah, ya za su yi ibada, ya za su kula da kai da gidanka da dukiyanka, su taya ka tarbiyya. Idan mutum ya shi ne ya daidai kuma shi ne wanda zai tsira. Allah ya taimake mu akan wannan tarbiyya. Wal mar'atu, manzo Allah sallallahu alaihi bai tsaya nan kaɗai ba, sai ce ita ma mace ra'iyatun, mai kiwo ce ita ma, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta. Da zarar an auro ki aka kawo yanzu a gidan wannan miji, kin bar gidanku, kin tashi da tarbiyyar baba, kin dawo tarbiyyar gidan miji na yanzu, to ke ma abin tambaya ne a wannan gidan. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta game da wannan kiwon da aka bata yanzu. Tana a matsayin macen aure, ba ta da komai da a gabanta, ga ta tana da yaro ɗaya, yara biyu, yara uku, yara biyar, yara bakwai, yara 10. To ita ma fa ba mijin kaɗai za a tambaya, har ita game da haƙoƙan 'ya'yan da kula da su da sanin shige da fitansu tun suna ƙanana, da koye su akan lafuza, da koya musu lafuzozi masu kyau, da karantar da su azkar, subhanallah ne, alhamdulillah, su iya Allahu akbar, su iya la ilaha illallah, su iya salatin annabi tun suna ƙanana. To uwa ya kamata ita ma tana kula da wannan. Abin da ya shafi zagi ko ashar ko wani abu, ka dinga buɗe su ce musu wannan bai da kyau. Wannan shi ne ma'ana babban abin da ita za ta tsayu da shi a matsayinta na wanda za ta zama uwa ta gari akan kula da 'ya'yanta da 'ya'yan mijinta. Manzo Allah sallallahu bai tsaya nan ba, sai ya ƙara cewa wal qadimu ra'i, mai hidima ma a gida, ko mai gadi ne, ko wanda aka bashi mai kula da kaza gidan, mai sharan gida, kayan gida, wasu abubuwan da suke cikin gida, shi ma kadimu, mai hidima, ma'ana mai aiki, shi ma ra'in, manzo Allah sallallahu bai bashi ba, shi ma ya ce shi ma mai kiwo ne. Wa mas'ulun an ra'iyati, shi ma za a tambaye shi akan wannan hidiman da aka bashi, wannan mas'uliyya, wannan nauyi da aka ɗora mashi ta ɓangaren shi, shi ma Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye shi akai. To ɗan uwa, idan muka duba muka kalli wannan hadisi gaba ɗayan za mu ga lallai hadisin gaskiya yana da nauyi, yana da girma, kuma ya kai lallai mu yi nazari a kan shi, mu yi ma kanmu faɗa, kuma mu kalli irin nazarin mu, kowa ya kalla, kada ka kalli na wani kaɗai, ka kalli naka farko tukuna, wani irin jagoranci kake ma iyalanka, ya kake ƙoƙarin haɗa kansu, mace ɗaya ne, mace biyu ne, yaro ɗaya ne, yaro 10 ne, adadin wanda Allah ya baka. To idan ka kalli wannan sai ka zo ka yi ma kanka sabon nazari, ka sake tsari domin ka gyara gidanka tun baka haɗu da Allah madaukakin sarki a kan irin wannan. Allah ya kare mu. Abu na biyu a cikin ni'imar yaro, malam ya ce al-bisharatu bil mawludi wal farahu bi qudumi. Idan Allah ya sa ya baka aure, sai aka ce to ga matanka tana da ciki yanzu, yau Allah ya sa ta tsuguna ta haihu. To sai malam ya ce ana mutum albishiri da samun abin haihuwa da kuma yin farin ciki da zuwan wannan abin haihuwa. Kada ya zama to an maka haihuwa amma kuma kana baƙin ciki da wannan abin haihuwa, kaga ba haka aka so ba. Murna ta koma ciki kenan. Ya zama to kana farin ciki kuma ana ma albishiri na haka ya kamata. Sai malam ya ce abu na uku, wa yustahabu lil muslim, ya kamata ga musulmi an yubadira ila tabshiri akhihi muslim, ya yi gaggawa Wajen yi ma ɗan uwansa musulmi albishiri idan aka ce ya samu ƙaruwa. Kila kana wani wuri ne, wajen ofis ko wajen aikinka, kila ba a nan garin kake aiki, sai ka ji labarin iyalinka ta haihu, ta samu ɗa namiji, sai a samu ko matarka ko cikin abokanai ko ‘yan uwa, a samu wani ya buga maka ce, wane, albishirinka, kaza kaza, matarka ta haihu, an samu kaza. To alhamdulillah, kai ma idan ka ji wannan sai ka ji daɗi. Idan razaqaka Allahu mawludan, idan Allah madaukakin sarki ya azurta ka da abin haihuwa, sai ka yi murna, fa yuhanni'ahu, kai a matsayinka na aboki kuma sai ka ma wannan ɗan uwanka gaisuwa, cewa ne buga maka cewa ne sai an samu ƙaruwa, wa yad'u lahu bil khairi wal baraka, kamar addu'a na alkhairi da kuma fatan albarka, ce kai to Allah ya sanya alkhairi, Allah ya raya, Allah ya ba kamar yadda aka saba yi. To wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda musulunci yake na'am shi yake so. Kaga wannan addu'a da kai zai shafi uban kuma zai shafi yaro, saboda kasancewa ɗan uwan musulmi kai ka yi imani da cewa addu'a ba ta faɗuwa banza, ai ba wasu ma ya faɗi haka ko? To shi yasa sai ka mai addu'a da fatan alheri da albarka. Wa yaqulu lahu, ka ce mai barakallahu laka fi mawludi laka, Allah ya ma albarka cikin wannan kyautan da Allah ya maka na haihuwa. Kuma wa shakatar wahibu, Allah ya baka ikon gode ma wanda ya ma kyautan, shine Allah. Kuma Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa maka ƙarfin gwiwa, kuma ya yi ma yaronka albarka. Wa rizqta birrahu, kuma ya baka arzikin biyayya, ma'ana ya baka wato gamakatar wajen yi ma Allah madaukakin sarki biyayya, ko ya baka yaron nan ya zama to mai biyayya ga Allah, mai da'a ga Ubangiji shi. Wa yarudda alaihi, kai kuma za ka iya maida ma wannan abokinka da ya kira ka yana murna, yana ma murna, ka ce mai shi ma barakallahu laka wa baraka alaihi, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka kuma ya albarka a kanka, wa jazakallahu khairan, Allah kuma ya maka sakayya da alheri, Allah kuma ya azurta ka kai ma kwatankwacin abin da ya bani. To ana son ya zama to idan mutum ya ma albishir da irin wannan ni'ima, kai ma ka maida mai da kwatankwacin addu'an da ya maka. Allah maɗauki muke roƙo ya ba mu ‘ya'ya na ƙwarai kuma wanda za mu alfahari da su ranar tashin kiyama da kuma duniya. Abu na huɗu, sai malam ya ce wa yustahabbu lil mawlud lahu an yuzhira al-farah. Ya kamata ga wanda aka mai haihuwa ya nuna farin cikin shi da daɗinsa da zuwan wannan yaro. Sawa'an kana al-mawlud dhakaran aw untha, malam ya ce duk ɗaya ne abun haihuwar da ka samu, mace ne ko namiji. Fala yufarriqu bainahuma, kada ka nuna bambanci tsakani wajen farin cikinka, mace ne Allah ya baka ko namiji ne, duka kai farin ciki. Kada ka zama to kamar yadda jahiliya suke yi, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka ma albishirin su, kasan Laraba dama suna son albishir, idan aka ma albishirin ɗayansu da mace ya samu ƙaruwa, sai Allah madaukakin sarki ya ce sai zalla wajen musu wata, sai ka ga fuskan shi ya canja, ta koma ta canja, ta turmi, ba annuri, ba farin ciki a cikin fuskar. Me yasa? Wai saboda an mai albishirin ya samu karuwar mace. Har Allah madaukakin sarki ya ce a wata aya, za ka gan shi ma ya tawara min alqawmi ma bushira bi, yana boyewa daga mutane, yana kauce ma haɗuwar mutane, baya son ya haɗu da su. Ma bushira bi, saboda wa irin albishirin da aka mai karuwar mace ya samu, yana boyewa kada ma wani ya gan shi ya ce ma wane Sai ka samu ƙaruwar mace, kada ma wani ya gaya mai haka, zai ɓata mai zuciya, zai yi baƙin ciki. To shi ne ma'ana ya tawara min al. Shi ne ma da ya ce khilafa lima alaiha ahlul jahiliya. Kaga kada ka zamanto irin ko saɓanin abin da jahiliya suke kai, irin yadda muka yi ba labari. Su ba sa son mace, amma kuma suna son su auri mace, amma ba sa so a yi mace. Bal jahalatu hadha zaman, malam ya ce akwai irin wannan ragowan wannan jahiliya har yanzu a wannan zamanin namu. Tana nan har yanzu, wasu suna da irin wannan ɗabi'a ɗin. Allah ya kare mu. Wa kafa bil mar'i maqtan an yaskhata ma wahabahu Allah ta'ala wa yakrahu ma radiyahu lahu. Malam ya ce ya ci mutum wato zunubi da girman laifi ya ce yana jin yana fushi da abin da Allah maɗaukin sarki ya mai kyauta na yaro, na yarinya, yana yin baƙin cikin haka, yana fushi da haka, baya son haka. Shi ne malam ya ce ya ishi mutum laifi ya ji haka. Wa yakrahu ma radiya lahu, kana iya abin da Allah ya yarda maka da shi, abin da Allah shi ya so ya baka kenan, abin da ya yarda maka ya baka yau kenan, ko wannan shekara, wannan mace ita ne Allah ya ga dama, ya so, ya yi irada, ya kaddara maka cewa ita ne za a yi maka. To ka karɓa, ka yarda hannu bibbiyu, kada ka nuna bambanci ɗan uwa. Sai ka ga ya zama to maka alheri da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana imani, ya ba mu ‘ya'ya na gari. Wa idza qala lil mubashshir lahu bil mawlud, idan aka ce ma wanda aka mai albishiri da abun karuwa da abun haihuwa, idan aka ce maka, aka ma albishiri, aka ce ga abun haihuwa Allah ya baka, kai kuma za ka buɗe baki ka ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kai, na gode ma Allah da ni'imarsa wato ayyuka na ƙwarai suke cika, abubuwa suke kammala. Da ni'imarsa da yardansa da godiyanka da godiyansa abubuwa suke cika, suke kammala. Mala ya ce wa kada ala al-ardi sajid, sai kai wannan bawan Allah ka faɗi a ƙasa kana mai sujjada, kana gode ma Allah saboda wannan ni'iman da ko iya wanda Allah ya maka. Kai wannan ni'iman ka gode ma Allah lillahi ta'ala, ka faɗi ka yi sujjada domin godiyar Allah ga haka. Sai ka ga Allah ya yi ma yaron albarka ko yarinya, ya sa mata albarka, ya mata daraja fiye da yadda kake tunani, fiye da kai ma. To haka ake so, ɗan uwa. Sai ka ga Allah, babban addu'ar da za ka yi, dama ka yi addu'a tun tana cikin ciki. Ga shi yanzu kuma an haihuwa, an maka albishir, kuma ka ci gaba da addu'a, ka faɗi ka gode ma Allah a kai. Sai ka ga Allah madaukakin sarki ya datar da kai da ita da kai duka akan sunna, akan daidai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba zuciya da dangana da irin wannan tsari. Abu na uku wanda malamin yake gaya mana har yanzu, ya ce tahnikul mawlud wa du'a lahu bil baraka. Yadda za ka yi ma yaro tahnik, ma'ana abin da za ka saka mai na baki, na addu'a, na huɗuba, wanda ake ce mai idan aka haifi yaro ko yarinya za a mata huɗuba, shi ne ma ne yake magana mai. To huɗuban kenan, wannan tahnik. Ya ce tahnik, malam ya ce abin da ake nufi da tahnik huwa madghu shay'i wa dalkuhu an sabiyyi bihi. Malam ya ce shine tauna wani abu ko tattauna wani abu ko lausasa wani abu wanda za a sama a cikin bakin yaro. Wa dukhuli shay'in minhu, da samun shigan wani abu fi jawfihi, a cikin wannan yaro, na wani abu zaƙi mai tsafta mai kyau. Wa yustahabu tahniku ba'da wiladati bi tamrin. Mala ya ce amma ana son da zai yiwu a samu a ce wani dabino mai kyau, ba wanda yake da tsutsa ba. A sai ka zaɓi dabino wanda yake kowanne kyau, Ya zamanto kuma kai ma bakinka ka tsaftace shi, ka yi bayan ka yi burush ka gyara bakinka. To sannan ka tattauna wannan abun, bayan kana riƙe da yaron ka ɗan sa mai wani abu ɗan kaɗan, ba mai yawa ba sai an cika mai baki. Ɗan kaɗan a ɗiga mai a harshe ya ɗan ji zaƙi, ɗan ruwa. Ya ce fa in lam yatayassar, idan ba a samu dabino ba, malam ya ce to ba laifi ka samu ruɓa, ma'ana wani kayan marmari ɗanye, irin misali a ce kankana ko abarba, ka ɗan ɗauko ƙarami sai ka matsa mai, ka ɗan matsa ma jaririn a cikin bakinsa, ko kankana ka ɗan matsa ruwan ya shiga bakin yaron kaɗan, irin wannan shi ne ruɓa bai. To in kai haka ma ya yi ko ba sa dabino ba. A in lam yatayassar, malam ya ce idan haka ma bai samu ba, fa shay'un hulw, a samu wani abu mai zaƙi dai. Sai malam ya ce kal asal, kamar zuma, ma'ana sai ka ɗan dangwala a cikin yatsanka, ka ɗan dangwala zuma kaɗan sai ka ɗiga ma yaron a cikin bakinsa ko yarinya, sai ka sa mai zuma a cikin baki, shi ma in an yi yayi. Mun gane? Idan haka bai samu ma ba, in ka tarar wani ɗan sweet haka, ka ɗan ɗiga ma yaron a baki. Duka wannan dai malam ya ce idan kai insha Allah ya yi ba laifi. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu masu ƙwarai, masu albarka ‘ya'ya. Abu na gaba sai ya ce wala yasihu fil adhani wal iqama fi udhuni al mawludi hadithun la fi jam'i bainahuma wa la fi ahadihima duna al-akhar, bal yud'a lil mawludi bi ayyi du'a'in fihi talaba bil khairi wal barakati wal afiyati min ash-sharri wash shaytan. Malam ya ce kamar yana magana duk da saɓani ne akan nan na malamai, wasu na ganin babu laifi yayi kiran sallah da ake ma yaro a hannun hagu, kai azan a kira sallah a hannun dama, iqama a hannun hagu. Malam ce hadisin da ya zo haka babu, bai da wani ƙarfi da inganci akan haka, wanda yake nuna wai sai dole sai an yi kiran sallah a hannun daman yaro, a yi iqama a hannun hagunsa, ko ba a yi haka ba komai. Game da wasu malamai suke kuma cewa babu laifin hadisin za a iya yin haka, amma shi ma hadisin da ya tabbata wancan ɗin kiran sallah ne kaɗai banda iqama, wanda suka yi magana cewa babu laifi. Kiran sallah ne a hannun dama ba sai an yi iqama ba. To amma shi malam ya nuna nan hadisin za a iya ma barin shi kawai. Kawai wa yudu'a lil mawludi, a yi ma wannan abun haihuwa addu'a idan aka ɗauke shi a hannu, aka sa mai wannan abun zaƙin a baki, bi ayyi du'a'in fihi talaba, duk wani addu'a da aka ga ya kamata bil khairi, na alkhairi, wal barka, da albarka, a yi ma yaro a mai addu'a da kyau, har da irin wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi yake mai jarirai, shi ma duka a yi shi. Wa idhnu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama. Malai ce ka yi ma yaron addu'a ko yarinya, wal audati min sharri, ka neman mai tsari daga duk sharri, wa shaytani, da shaytan. To wannan yana da kyau ɗan uwa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ko da ka yi wani bako wanda kana kyautata mai zato, ɗalibin ilimi ne ko wane ne, za ka iya ɗauko mai ka ce don Allah ya yi ma yarinyar addu'a ko ya yi ma yaro. Amfanin ɗaukowa kenan a miƙa wa mutum, ba wai a miƙa maka kar kana kallon shi kana wasa da shi ba, a'a. Babban abin da za ka fara da shi, ka mai addu'a ko da Hausan ka ne. Kai, kai wannan yaron gaskiya ka yi kyau. Allah ya ma albarka. Allah ya sa ma albarka. Allah ya fitilo ma albarka. Allah ya sa ka mai da'a ne, mai addini ne, mai ilimi ne, mai da'a ga iyayensa. Allah ya sa mu yi alfahari da kai duniya da lahira. Irin waɗannan kalmomi ka yi amfani da su, ka yi ma yaron addu'a ko da Hausa, ba sai ka yi Larabci ba dole. To kaga daga nan abin da zai biyo na wasan da yaron da za ka yi duka sai ka yi. To haka ake so ɗan uwa Muna fata Allah ya ba mu ‘ya'ya na ƙwarai na gari wanda za mu yi alfahari da su a duniya da lahira. To wannan shi ne wato babban abin da wannan littafi yake mana nasiha. Duk inda mutum tun daga lokacin da Allah ya bashi ya yi aure, Allah ya bashi cikin matarsa, irin abubuwan da za ka bi kana bin su dalla-dalla har yadda Allah zai taimaka ma kai ma ka yi ƙoƙarinka yaranka su zama na ƙwarai na gari. To shi ne malam yake nuna mana cikin wannan littafi. To idan kuma muka bi wannan hanya da muna buƙatar irin wannan nasiha, irin wannan abu sosai sosai, musamman a zamanin nan muna samun gurɓacewar yara malam ba ƙarami ba. Wallahi za ka samu yara su ƙananan yara wanda in ka ji labarin su sai ka yi mamaki. Ƙaramin yaro a wani anguwa nan aka kama su amma wai suna shan taba. Ƙananan yara ba su balaga ba, ba su wuce 'yan shekara 10 'yan kaza. Haka za ka samu. To amma idan muka bi irin waɗannan matakai ta irin wannan tsari, wallahi Allah zai taimake mu. Yaran mu za su saki hanya ba, ba za su samu wannan taɓarɓarewa ba. Uwa da uba duka suka bi wannan tsarin, Allah zai musu albarka. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Ana nuna mani lokaci yayi, liman zai hawo shi ma ya mana huɗubarsa domin mu ƙaru. Muna roƙon abin da na faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da kuma na kuskure ko ƙarancin ilimi daga shaitan ne, Allah madaukakin sarki ya kare mu shi. Allah muke roƙo ya mana albarka a cikin masallacin nan da anguwan nan da sauran gari gaba ɗaya. Ya mana albarka a ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Zaɓuɓɓukan da muke fuskanta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin mu, masu son mu, wanda muke masu addu'a muke son su. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.